In ma mun samu saɓani, ai ga littafin Allah, hasbuna kitabullah. Hujja 'yan tatsi ne kenan. Da suka ji wuta, suka ji wuta, sai suka ce ai mu muna da hujja a cikin hadisin naku. Me hujja ku? Suka ce ai sai na Umar ya ce hasbuna kitabullah, littafin Allah ya ishe mu. A'a, to ai na kuka samu wani? A cikin Qur'ani kuka samu? A cikin hadisi kuka samu? Yanzu sai mu kawo muku kuma inda Umar kuma ya kafa hujja da hadisi, kuma aka kafa masa hujja da hadisi ya yadda. In za ku yadda da wannan hadisin har ku ya zamanto hujja da za ku kafa mana, to sai mu ce ku zo kuma mu koma cikin inda kuka ɗauko wannan hadisin, sai mu ce muku ga inda aka kafa wa Sayyidina Umar hujja da hadisi kuma yadda. Sallama aka yi a ƙofar gidansa, ɗaya, biyu, uku, bai amsa ba. Wanda ya sallaman sai ya juya abinsa zai tafi. Sai na Umar ya biyo bayansa, ya ce ka yi sallama kuma kafin na fito ka tafi. Sai ya ce ai manzon Allah ya ce in kuka yi sallama a gida sau uku ba amsa ba ku juya. Sai ce yaushe manzon Allah ya faɗi wannan? Ya ce ƙwarai kuwa manzon Allah ya faɗi wannan. Ya ce to sai ka kawo min shaida. Ya ci kwalarsa. Suka zo Majalisul Ansar, wani wuri ne da mutanen Madina suke zama don su ƙara wa junansu ilimi. Ya ce a nan ma na san za a samu wanda zai bani shaida. Sai na Umar ya tambaye su, waye a cikinku ya tabbatar cewa manzon Allah ya ce in mutum ya yi sallama sau uku ba amsa ba ya koma? Sai suka ga to ai wannan hadisin kusan kowa ma ya sani a nan, to amma dai wa ya fi kankanta? Abu Sa'id al-Khudri. Suka ce tashi ka bashi amsa. Ya tashi ya ce ƙwarai ko na ji manzon Allah ya ce idan ɗayan ku yi sallama sau uku ba amsa ba sai ya tafi. An kafa sai na Umar hujja da me? Da hadisi, ba da aya ba. Ya ce to shikenan, je ka, ba na son a buɗe ƙofar yi wa manzon Allah ƙarya. Ya ce je ka. Farkon hadisin Bukhari, innamal a'malu binniyat, wa ya rawaito? Umar bin Khattab. Ga hadisan Umar bin Khattab. In ko al'amarin ne ya rikitar da ku duhu, sai ku zo fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Sai ku zo sai mai muku bayani me yasa Umar ya faɗi wancan magana, kuma me yasa gashi kuma Umar din ya yarda da hadisi. Ina ma kuka samu Sayyidina Umar din? Ba a cikin hadisi ba. Yanzu yau kun waye gari za ku kafa hujja da hadisi kenan. Suna da wani abin ban mamaki, za su iya shiga cikin hadisi su ce to ga hadisi ya ce kaza, amma kuma ba sa son ka mayar da su cikin hadisin ka ba su amsa. In dai za ka kafa min hujja da hadisi, ga hadisin ma ya ce kaza, ga hadisi ma manzon Allah ya ce kar ku rubuta komai daga gare ni. Wannan ma yana daga cikin hujjarsu, su ce ai gashi ma a cikin hadisin naku manzon Allah ce la taktubu anni shay'an, kar ku rubuta komai daga gare ni ghairal qur'an, idan ba alqur'ani ba. Sai su kafa maka hujja da wannan. Kaga in wuta ta yi wuta sai su dawo suna kafa hujja da hadisi. To kuma sai mu ce to sai ku dawo kuma mu sake kafa muku hujja da hadisin kuma har ila yau. Manzo Allah yayi umarni da a rubuta. Manzo Allah yayi umarni da a rubuta. Abdullahi bin Amr bin Al-As yana rubuta hadisi. Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce duk sahabban Annabi babu wanda ya kai ni kiyaye hadisan manzo Allah. Yace in banda Abdullahi bin Amr bin Al-As, ya ce shi ma saboda yana rubutawa ne, ni bana rubutawa. Manzo Allah ya ce uktubu li Abi Shah. Hudu ba yayi, ya ba da nasiha da wa'azoji masu tsada. Mutumin nan ya zo ya samu manzo Allah ya ce wallahi kalmominka suna da daɗin ji, gashi kuma ni bana iya haddacewa. Manzo Allah ya ce uktubu li Abi Shahin, ko rubuta masa. Manzo Allah yana faɗa ana rubutawa. To kaga in zaka kafa mun hujja da cewa manzo Allah ce la taktubu anni shay, to shi ma sai in sake kafa maka hujja da hadisin, tunda yau ka yarda da hadisi, to kuma dole ka yarda da hadisin da zan kafa maka hujja da shi. In ka ce a baka yarda da wannan hadisin ma, to ya aka kai da wancan hadisin? In ka ce to ya al'amarin suke, ai sun ci karo da juna, sai mu ce to wannan hadhihi bida'atuna ruddat ilaina, wannan ilimin mu ne, sai ka zo mu yi maka bayani kamar yadda muke da irin wannan ilimin kuma akan Alqur'ani. In ka ce Allah ya ce ai ba za a tambayi mutane da aljanu ba, fa yawma idin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan, fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Nan ai kaga su ma kamar sun ci karo da juna, sai mu ce nan ma hajan mu ce, Qur'ani ma hajan mu ce, kasuwan mu ce, kawo mai maka fashin baki, hadisin ma kawo mai maka fashin baki. Kai dai tsaya kawai a jahilinka mai neman gardama da fitina, mai neman tada husuma, amma ilimi ka baro ma'abota ilimi su yi bayanin ilimi. Amma in kai za ka kawo tarzoma, za ka kawo fitina, to irin waɗannan mutane ka sani hujja dubu ba ta maganinsu. Duk wanda ya buɗe wa kansa ƙofar fitina, kar ka taɓa zaton cewa hujja za ta yi maganinsa. Sai sa Allah ce wa ma tugunil ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minuna. Wai ayoyi da hujja da gargaɗi, Ubangiji ya ce ba sa wadatar da mutanen da ba su da imani. Duk mutumin da ya kirkirar wa kansa fitina, ya kirkirar wa kansa tarzoma da tada hayaniya da kawo hargitsi a tafiyar musulunci, to musamman ma idan ya zama to jagora, wala babu yadda ka iya da shi, ba za ka taɓa wadatar da shi ba da kowane irin bayani.
To sai dai kawai akan yi bayanin ne liyahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Don haka in za ka yadda da hadisi har ka kafa mana hujja, kai mana ilzami da hadisin, to kuma ya kamata ka yadda mu sake dawowa da kai cikin hadisin mu baka hujja. In ka yadda da wannan, to ka yadda da wannan. In ka ce al'amarin sun ci karo da juna, sai mu maka bayani. Kamar yadda Alkur'ani, in ka ga wasu ayoyi kamar sun yi ci karo da juna, sai ka kawo mana mu al'ummar musulmi mu maka bayani. Saura kuma ka yadda ko kar ka yadda, wannan kuma bamu da iko a kanka. Lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar. Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minina? Laisa alayka hudahum. Amma shiriya kan ta bayani, Allah ya bamu dama, ya bamu iko mu yi, ga yadda al'amuran suke, ga yadda al'amuran suke. Sai kuma ka bar mutum da Allah. Allah in ya masa gamdakatar, sai ya karɓi wannan shiriya, ko ba a wajen ka ba ko a wajen waninka. In Allah bai masa gamdakatar ba, ba kai ba, ko ku dubu za ku haɗu ku kawo hujjoji dubu dubu, wala ba za ku gamsar da shi ba. Wani irin hujja ne Allah bai nuna wa Fir'auna ba? Wala qad araynahu ayatina kullaha. Allah ce mun nuna masa ayoyi duka, gamsassun hujjoji, amma da yake jagoran bata ne, bai karɓi gaskiya ba, ya kareta kuma ya juya baya. Allah ka shirya da mu. Da haka manzon Allah.